Take ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, menene bambanci tsakanin sallar farilla da kuma sallar nafila?
Bambanci shi farilla wajibi na Allah wajibta shi.
Na'am.
In ba yi shi ba Allah zai kama ka. Shi Allah ya wajibta shi azhar, lasar, maghrib, isha farilla ne.
Na'am.
Asuba raka biyu ne. Ba za a rage ko ɗaya ba. Azhar raka huɗu ne. Lasar raka huɗu ne, maghrib raka uku ne, isha raka huɗu ne. Waɗannan ana kira farilla. Wajibi ne, dole ne, baka da zabi a ciki. Sallah ne wanda an wajibta maka. To shi sallar nafila shi ne wanda ana kira ratibi, raka biyu kafin azhar, ko raka huɗu ba azhar, ko raka biyu bayan azhar, raka biyu bayan maghrib, raka biyu bayan sallar isha, sai sallan dare.
Na'am.
Kuma da raka huɗu kafin lasar. Duk waɗannan nafilfilin ladan su daban, ladan su daban.
Na'am.
Allah yake so ya tallafa ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da yake akwai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To su in ka yi su kana ladan, baka yi su baka lada. Amma mutum ya bar farilla la shine yake bambanci.
Na'am.
In ka bar farilla da gangan kafiri ne kai.
Sai su ne bambanci. Da fatan mai wannan tambaya ji. Sai wannan bayan har yanzu dai a cikin sallah yake ce, assalamu alaikum.
Bambancin su wancan wajibi ne, dole ne ka yi shi.
Dole ka yi ko ta wani hali.
Wannan kuma ba dole ba ne. Wannan faranta maka ne, kai bawa ne. Shi ne bambancin ka da kafiri da musulmi. Sallah ne wannan farilla, wannan kuma an kai maka ne ka samu lada, karin lada.
Kuma in ka yi za ka samu lada.
Lada, eh.
Na'am. Allah ya saka alkhairi.